أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna gode wa Allah da ya sake dawowa da mu daidai wannan lokaci a wannan wurin domin ci gaba da karatunmu na alkabira, wato kaba'ir kenan, wanda muke gudanarwa a kowanne sati a wannan wurin insha Allah. Karatunmu kuma zai ɗora inda muka ajiye a satin da ya wuce. Satin da ya wuce mun kai ƙarshen kabira na 26, wanda muka ɗauko dogon lokaci ana cikinsa domin wannan kabira ɗaya na da yawa. Yanzu kuwa za mu tashi a cikin wani kabira saboda an ƙare wancan. Alkabiratu sabi'atu wal ishiruna, babban zunubi na 27 shine za a yi yau, ko kuma shine za mu fara a yau. Saboda haka kowa ma sai ya kasa kunne ya ji yadda yake. Almakas, yau kuma za a yi magana ne akan makas, wato kamar kastam kenan. Ban san sunansa da Hausa ba. Makas wannan dai Larabci ne, ma custom da ake cewa na kamar Turanci ne. To wanda dai ya sa abin da ake cewa custom da Turanci, wannan ma'aikatan nan, to shine za a yi magana a nan. Shi kashi biyu ne. Akwai wanda ya halatta kamar yadda muka faɗa a cikin wannan kabira na 26, an ɗan taɓa maganar a ciki. Akwai kuma wanda shi bai halattan ba. To za mu ji su da insha Allah. Wato shi custom ɗin, wa huwa dakhilun fi qawlihi ta'ala, mutum ya zama custom ɗin mai karɓe dukiyar mutane. Wato shi custom ba wai karɓe dukiya ba ne, a'a, a haɗu da kai da kayanka a ce sai ka bayar da wani abu daga ciki. To shi ne ake nufi a nan. Mutum ya ɗau kayan fataucinsa zai je wani wuri, sai a haɗu da shi a hukumance. Ƙarfi ba wai na a baka duka ba, a'a, ƙarfi na iko kawai. Za a ce ma ka zo da kanka, ka zo, sai a ce ka kawo kaza, shine abin da aka aza maka. Ko baka bayar ba sai a amshi abin duka gaba ɗai. To shine akwai wanda zai yi daidai, akwai wanda ba daidai ke ba. To shi dai wanda ba daidai ɗin, wanda aka haramta, wawa dakhilun fi qawlihi ta'ala, ya shige ne a cikin fadar Allah da yake cewa innama sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq ulaika lahum adhabun alim. Laifi ya tabbata kam alal ladhina, ga mutanen da yadhlimuna an-nasa, suke cutan jama'a, suna zaluntar jama'a, wa yabghuna fil ardi, suna zalunci na kama karya a cikin duniya, bighairi al-haqq, kuma zaluncin ba na gaskiya ba. To kaga tun da aka ce bighairi al-haqq kenan akwai wanda yake na gaskiya ne, ana ganin kamar zaluncin ne amma ba zaluncin ba ne. To wanda suke yin kastam ne wanda ba na gaskiya ba, ulaika lahum azabun alimun, wannan mutane suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Wal makas, abin da ake yin da kastam din, Wato mutum ya zama mai yin wannan karɓe kayan jama'a din, min akabar, yana daga cikin manya daga cikin awani zalamati, mataimakan azzalumai. Bal kai ba hakan ba ma, huwa shi a wurin waɗansu malamai ma min zalamati anfusihim, yana daga cikin masu zaluncin su kawunan su din ma, yana cikin azzaluman, ba wai cikin mataimakan su ba ne. Shi ba ma taimakon su yake ba, shi azzalumin ne gaba ɗaya. Fa innahu ya'khudhu ma la yastahiqu, domin yana karɓa abin da bai halatta masa ba. Wa yudiyahu, wa yudihi liman la yastahiq, kuma sai ya bayar da abin nan ga wanda bai cincinta ya bashi ba. Shi karɓi wa mutum ya je ya bayar da kuma inda bai kamata ya bayar din ba. Walihada, saboda haka nan qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce almakas, irin masu wannan aiki, la dakhulul jannata, ba ya shiga aljanna. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la dakhulul jannata sahibu makasin, mutum da ya abuci zama kasam ɗin nan to ba ya shiga aljanna. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaici wannan hadisi. Wa ma zalika, ba abin da ya kawo wannan, illa annahu, domin shi ya taƙalladu ma mazalim al-ibad, yakan ɗauki nauyi ko yakan ɗauki zaluntar bayin Allah, ya azaba kansa cutawa bayin Allah. Wa min aina lil makkas yawm al-qiyamah an yu'addi linnasi ma akhadha minhum. To ta ina ce shi mutumin da ya zama haka ranar kiyama zai iya samun abin da ya biya na cutan jama'an da ya yi? Ai ba zai iya samu ba. Innama ya khuzuna min hasanatihi, saboda haka za a ɗebo ladansa ne. In kana lahu hasanatu, yana da ladan, in ko bai da lada sai a ɗauka zunubin su sai a jibga masa sai ya tafi wuta. Kaga ashe ba zai zama dan aljanna ba kenan. Wa dakhilun, kaga wannan ya shige kenan fi qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, a cikin fadar annabi da ya ce atadaruna manil mufallas, ka san ko wanda ake cewa wanda aka yi mufallasa? Qalu, sabai suka ce ya rasulullah, al mufallasu fina, mu dai wanda aka yi mufallas a cikin mu, man la dirhama lahu wala mata, wanda ba kuɗi ba kayan kuɗi wurinsa. Kala, sai annabi ya ce innal mufallasa, wanda aka yi mufallasa, min ummati, cikin jama'a na, man yati bi salati, wanda ya zo ranar kiyama gashi da sallah, wa zakatin, ya yi zakka, wa siyamin, kuma ya zo da azumin sa cikakke, wa hajjin, ya yi haji kamar yadda ya kamata. Wa yati, amma ya shircin sa'a ya zo ranar kiyama, wa ƙarshe ta mahaza, ya shammaci wannan, kamar zagi ko abin da ya shafi zagi, wa daraba hadha, ya bugi wannan, wa akhadha mala hadha, ya karɓa dukiyar wannan. Fa yukhadhu, sai a karɓa, li hadha, ga wannan, a ɗebo min hasanatihi, ladan sa a biya shi, wa hadha min hasanatihi, wannan ma shi ma da ya duka a ɗoba ladan sa a biya shi, wa hadha min hasanatihi, wancan shi ma duka sai kowanne a ɗebo ladansa a biya wanda ya cuta. Fa idza faniyat hasanatu, idan ladarsa ta ƙare, qablu, tun gabanin an ya qadiya, ya samu ya biya, ma alaihi, abin da yake a kansa na bashin da zaluntar da yawa jama'a, ukhiza, daɗa sai a ɗebo, min sai atihim, zunuban waɗanda ya cuta ɗin nan, fadurihat alaihi, sai a jibga masa, sun maduriha finnari, sai a kada shi ƙarshe a wuta. Kaga ya tabbata dan wuta kenan saboda zaluntar jama'a. Wa fi hadis, a cikin wani hadisi ya ce almar'atu allati taharat nafsaha birrajami, a cikin bayanin Mata wadda ta samu tsalkake kanta saboda ta ba da kanta aka jefe. Wannan kisar wannan mata ɗin nan wadda ta zo ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulullah, inni asabtu haddan faqim alayya, haddi ya kan min a yi mini haddi. Tambaye ta menene, ta faɗi cewa ciki ta yi na zina. To annabi ya ce aje a ka dai binciken da aka yi, to aka ce aje a ajiye ta, in ta haihu a zo da ita. Bayan ta haihu aka zo da ita, dama tana da aure kenan, sai aka kashe ta. Annabi ya yi mata sallah. Sai manzo Allah, sahabbai suka ce a tusalli alaiha ya Rasulullah, ita wannan mata za ka yi wa sallah? Annabi ya ce me yasa ba zai mata sallah ba? Laqad tabat tawbatan, wannan mata ta yi tuba, tuba ko wanda lauta ba ha sahibu makasin, ko da mai kastam ɗin nan mai zaluntar ne, irin wannan tuba da ta yi, lagufira lahu, wallahi ana yafe masa, saboda ta bayar da rayuwanta saboda Allah. Kaji almar'atu allati tatahharat nafsaha bi rajam. Law ana karɓa masa ko da kastam ne irin wannan tuba. Wal makasu man fihi shabahun, wato shi kastam din da ake nufi shine wanda ya kama, ya yi kama min ƙaɗi ɗari, ya yi kama da ɗan fashi, wa huwa minan lusus kenan, wanda ake nufi wanda suka yi ma da yan fashi ɗin nan, amma ba masu fashi da makami ba. Wato a nan abin nufi shi kastam wanda ya halatta shine gwamnati ba ta da kuɗin shiga wanda za ta ɗauki ma'aikatanta, sojoji, 'yan sanda ne, masu tsaron ƙasa da abin da ya kama da wannan. To sai ta wakil, kaga shi kastam ɗin shi ma akwai aikin da yake yi, ai shi ma tsaron ƙasa ne, don kamar su ne bakin boda kenan ko, saboda kar a shigo da abubuwan da suke cuta wa ƙasa, a shigo da makamai ko wani abu da zai kawo cuta ga mutanen ƙasa. To sai gwamnati ta ajiye su akan iyakan ƙasa da ƙasa don kar a shigo mata da abin da bai kamata ba a ƙasanta. To sai ya kasance ita ƙasar ba ta da kuɗin shiga na biyan buƙatun waɗannan ma'aikata, domin in ba a biyan su kaga babu damar su zauna su yi wannan aiki. Sai ta ce to shikenan, abu kaza misali ta hana a shigo da shi amma baya cutarwa. Najeriya muna noma gero ko muna noma shinkafa, kuma mun geron da shinkafan namu yana wadatar da mu. Ya kasance idan aka shigo da na waje to zai ragantar da 'yan ƙasa ga su zabura su yi noma wa kansu gero ko shinkafan sunan, ƙasar za ta mutu. Za ta kai watakila waccan ƙasar ta daina noma ko ta hana sai damuna. To mu ko mun riga mun bari gonakanmu sun lalace, yaranmu da mutanenmu sun lalace, ba sa iya noma. Sai ta ce to ta hana a shigo da su, saboda haka a noma a ƙasanta tunda tana da kayan noma. To sai kasance ba ta da kuɗin shiga gwamnati, sai ta ce to shikenan, yanzu ta iya ba da dama a shigo da geron ko shinkafar ko wasu motoci ko abin da ya kama da haka, amma duk wanda zai yi wannan sufarin to sharaɗinsa in zai shigo shi ba da harajin ƙasa kaza, wato yana mana ce ba duti ne ake ce masa ko, to dole ya duti. To sai a aza waɗannan mutane ku tsaya bakin boda, wanda ya shigo ku diba kayan sannan, in ba wanda ya haramta ba ne, wanda muka halattar da ya shigo, wanda muka sa wannan doka don mu samu kuɗin shiga, to za ya bayar da kaza. To sai su dinga karɓar wannan abubuwan sai su kama gwamnati, to sai a yi wa 'yan ƙasa aiki da kuɗi. To idan ba irin wannan hanya ba, to shine ya halatta. Sannan su kuwa idan za su karɓa, in dai ba aljihun gwamnati za su sa ba, to sun zama cikin makas ɗin da aka haramta. Amma aljihun gwamnati za su sa saboda a yi wa 'yan ƙasa aiki, to wannan ya halatta. Balle shigowa da kayan da suke cutarwa a ƙasa kamar makamai ko abubuwan da za su ɗagar da hankalin jama'a, irin tabobin nan, taba da ake shigowa da ita ko abin da ya kama da taba, To irin wannan shi wannan haramun ne ma kaɗan babu wannan. To inda irin wannan ne shi ya halatta, amma kuma ya kasance su kuwa za su yi ne a ka'idan da aka sa musu, ba a nasu ka'ida ba, ya kasance kuma aljihun wanda suke bayarwa. Ka gani misali ko kasuwa in za ka shiga akwai haraji na shiga kasuwa, saboda kasuwar ba kai ka gina ta ba, an gina ta ne, kuma kasuwar akwai tsaro, dole gwamnati ta bayar da tsaro na 'yan sanda da sojoji da abin da ya kama da wannan na gudun barayi ko masu wannan. To kaga dole a biya su. To sai a ce duk wanda zai shiga kasuwa da kaya kaza ya ba da kaza. To wannan duka shi ba karɓar wannan. To kaga in an karɓa ga mutum sai ya ga kamar an cuce shi, an zalunce shi, sai ya ce ah, to laifi mi na yi, ni ɗan ƙasa ne kuma kasuwar garinmu ce, ko ni ɗan ƙasa ne zan shigo da gero a shiga ƙasanmu, zan shigo da shinkafa a ƙasanmu in zo in yi sana'a, wai haranta sana'a? Kai Allah ya isa, Allah ya isa. To Allah ya san da kake faɗa ba zai amfana ba, zalunci ne amma bi haƙƙin, ba bi gairil haƙƙi ba ne.
Na'am.
Kaga ba ka saci kayan wani ba ne, ba kayan, amma an amshe wani da ƙarfi ba an saya ba ne, kuma kai ba ka son bayarwa sai ka bayar. To wannan ya zama bi haƙƙin ba bi gairil haƙƙi ba. Shine farkon ayat da muka karanta, ya zalimuna nasu bi gairil haqq. Ashe in bi haƙƙin ne to kaga ba damuwa kenan. To wannan shine a takaici. A wa menene? Wa jabil makas wa katibuhu wa shahiduhu wa akhizuhu min jundiyin wa shaykhin wa sahibi riwayatin shuraka'un fil wuzri akiluna suti wal haram. Duk wannan da aka faɗa su shi katibin custom din irin wancan da ya haramta, da mai shaida da mai karɓa, to duk wannan da ya shuraka'u ne, sun zama abokanin tarewa a cikin sabo. Amma in ba irin wannan ba ne na sabon, in na wancan ne da muka faɗa da ya halatta, to shikenan wannan ba zama shuraka'u fil wuzri ba, domin babu wuzri din. Ma'anar wuzri shine laifi. Wasaha ya tabbata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisi daga annabi kala ya ce la dakhulul jannata lahamun nabata min as-suhut, duk naman da ya tsira da haram to ba zai shiga aljanna ba. Wannan ya kamata dukkanin musulmi ya mai da hankali ya kula da wannan. Ka kuskura haramun ya shiga cikin cikinka ko da loma ɗaya ne, domin loma ɗayan nan in ka ci to kaga za ta narke a cikin jikinka ta baka wani energy a cikin jikinka. To wannan abin da ya baka to zai tasiri a cikin jikinka, ya zai zama wani laham, wani zai karfafi wani sashen jikinka. To in dai har ka ci wani abu na haramun ya tsira a cikin jikinka, ya ba da ƙarfi ga jikinka, ko ya sa ya ɗiga wani jini ko wani ruwa a cikin jikinka, to lalle wannan jikin ba zai shiga aljanna ba tunda ya ci haramun. Yi kuma kaga haramun, kar ka manta astaghfirullah astaghfirullah ɗinka ba zai yahe maka haramun ba. Ko da yake ga hadisi na mun faɗa na matar da ta yi abin wannan laifi, wanda annabi ya ce ko da mai kasam ɗin ne mai cin haramun irin wannan tuba a yafe masa. To amma wannan ai koli ne aka kai saboda ta bayar da rayuwanta ne gaba ɗaya saboda Allah, a kashe ta saboda ta yi laifi, ba an gano ta ba ne, a ta kawo kanta ta gano kanta saboda ta bayar da rayuwa ɗin nan. To ka ga duk abin da komi baya ga rayuwa yake ai. Wasaha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yadkhulul jannata lahmun nabata min as-sud an na annaru aula bihi. Ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin jikin da naman da ya tsira na jikin mutum da haramun, to wuta ce tafi cincinta da shi a kona shi a ciki. Allah kiyaye mu. Wasut, abin da ake masut, kullu haramin, dukkanin abin da yake haram, qabihin, wanda yake mummuna, qabihi zikir, mai mummunar ambato, yalzamu minhu al'ar, wanda yake ya tabbatar da aibi a kai. Duk dai abin da yake haramun ne, ai mutum ya sani abin da ba halattar maka ba, wanda kuma ake kokonto ka tambayi wanda suka sani, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun, su gaya maka. Idan suka gaya maka sai ka nisanta. Amma in ba haka ba, to dukkanin abin da mutum ya abin da ya shafi haramun ya ci, to lalle wata ce ta fi cincinta da wannan mutumin wanda ya ci wannan haramun din. Allah ta'ala ya kiyaye mu.
Wa zakarahu al-Wahidi rahimahullahu fi tafsirihi, malam Wahidi ash-Shaykh kenan ya kawo shi a cikin tafsirinsa inda ya ce kula sawul khabithu wa tayyib, ai ka san mummuna ba zai daidai da tsalkakke ba mai kyawu. Wa an Jabirin anna rajulan, ya zo daga Jabir radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wani mutum kala ya ce ya Rasulullah, innal khamra kanat tijarati, ya zo fatawa wurin annabi ya ce giya ita ce sana'a na, wai ni jama'atu min bai'iha malan, na koyi jari, na tara dukiya mai yawa wurin wannan sana'a na giya. Fahal yanfa'uni zalika almalu in amiltu bihi bida'ati Allah ta'ala, ko dukiyar nan za ta amfane ni in naje na yi abin da Allah yake so da dukiyar, watakila na yi sadaka ko na ciyar da marayi ko na gina makaranta ko na gina makaranta ko na gina masallaci ko na gina masallata ko ne abin da ya kama da abin da wannan wanda yake dai da'a na Allah, to wai ko dukiyar za ta amfane ni domin giya da yake sana'ata, kuma wurin sai da giya din na tara wannan dukiya. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce masa in an faƙatahu fi hajjin, in ka kashe dukiyar nan wurin haji ne, au jihadin ko wurin jihadi aje a yi yaƙi domin a ɗaga kalmar Allah, au sadakatin ko kai sadaka, lam ya'dil inda Allahi janaha ba'udatin, komi yawan kuɗin da ka ciyar a wurin Allah dan Allah cikin waɗannan hanyoyi na da'a wa Allah, ai ba zai ko kai Allah bai ko kula da shi ba, bai damu da abin kan nan ba, ba zai kamar dai ba zai baka lada ba kenan, bai ko kai darajar fiffiken sauro ba a wurin Allah. Duk abin da ka kashe nan Allah bai kula da shi ba, saboda ba na halalin ka ba ne, saboda kayi sana'a na haramun, ainihin asalin sana'ar ma da kai ka tara kuɗin an haramta maka ka yi, kaga taba ma ya shiga ciki. Ittifaqin yanzu malamai ba wani muhawara a wurin, sun san taba haramun ce saboda cutar wadda take yi. Balle fa taba wanda yake kawar da hankali irin su wiwi ɗin nan, wannan shi ba a kozancensa, haramcinsa ya fi tsanani, saboda bayan halakar rayuwa, kamin rayuwar mata halaka akwai halakar na hankali, ta zama giya. Kullu muskirin khamrun, duk abin da ya sa maye giya ne, ko mene ne ya sa ka maye, in dai ka sha shi ka san ko ka ci shi ka san zai sa ka mayen ka ci ko ka sha, to ya zama haramun ittifaƙan wurin malamai. Inna Allaha la yaqbalu illa tayyib, dama kun sani ai Allah baya karɓan wani ibada ko wani aiki wanda ake bayar da lada sai in mai abin nan na halal ne, tsalkakke kenan. Fa anzalallahu ta'ala, da annabi ya ba shi wannan fatawa, sai Allah ya sauƙi tasdiqan li qawli rasulullah sallama, Allah ya sauƙi wannan ayar da za mu karanta yanzu saboda gaskatawar da maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, domin annabi baya faɗi akan son zuciya, sai dai abin da Allah ya ce shi faɗa. Ko da baka ji nassin Qur'ani ya zo ba, to wataƙila nan gaba nassin zai zo, ko kuma a'a wannan abin da annabi ya faɗa akwai wani nassi da yake karantar da wannan, sai dai su masu fahimta ne ba su gano shi ba a cikin Alkur'ani din, wurin amru au nahai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Kula sawul khabith wa tayyib, ka gaya musu ya Rasulullah, ai da mummuna da kyakkyawa ai ba sa ɗai. Ko kai aka ajiye abu wannan ga mai kyawu ga mara kyawu, wanne za ka ɗauka? Mai kyawu za ka ɗauka, ko da sai ka tafi ko kyauta za a baka, baka son a baka mummuna, amma abin da ake so a baka kyakkyawa ko mene ne, balle fa in saya za ka yi da kuɗinka. Walau ajabaka kasratul khabith, ko da yawan mummunan ya baka sha'awa ya burge ka, komi yawan abu bai da kyawu mummuna ne, to ai ɗan kaɗan kyakkyawa ya fi shi, komi zamansa kaɗan to ya fi mummuna mai yawa. Kala Ada'u wal Hasan suka ce a ma'anar al-khabis wa tayyib al-halal wal haram kenan, ana nuhi da halal da haram. Fa nas'alullaha al-afwa, muna neman Allah shi muna afwa roƙonsa, wal afiya kuma ya ba mu kwanciyar hankali, ya kare mu ga cin haramun, Ya yassare muna neman halalin mu da kuma samun halalin, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fatar Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya muna gafara, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a wannan gari namu da wannan jiha tamu da arewacin mu na Najeriya gaba ɗaya da duk Najeriya. Allah ya ba mu kwanciyar hankali, Allah shi haɗa hankulan mu. Abinda muke so duka na alkhairi Allah ya ba mu shi, ya abinda muke neman kariya na sharri Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Allah biya bukatun mu na duniya da lahira na alkhairi, na sharri kuma Allah ya kawo muna da su. Masu mulkin ƙasar mu nan, Allah ka data muna da su, ka saita muna su ga gaskiya da alheri da aikata shi. Allah ka sa musu tausayin wanda suke mallaka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai muna muwafaka ga alkhairi, kai musu muwafaka ga alkhairi, ka tunkuɗe mu ga sharri, ka tunkuɗe su ga sharri. Allah biya bukatun mu gaba ɗaya, Allah ya muna gafara. Musulmi maza da mata duka wanda suka mutu da rayu, Allah ya musu gafara. Shanan mu Allah ya kara musu karama, iyayen mu duka da maluman mu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu rahama, albarka Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.